Mr. President, wai ya aka ka zama shugaban kasa ne?
Kamar yaya?
To ai wai gani ne irin yunwa da talauci da mutane suka sha a lokacin Buhari, sannan kuma kace za ka dora daga inda ya tsaya. Duk da haka kuma jama'a gashi nan suka zaɓe ka.
Kai, wa ya ce maka zaɓe na haka yi?
Ban gane ba.
Nuna mu abu guda ɗaya da yana aiki a ƙasar nan baki ɗaya.
Babu.
Sai zaɓe ne zai aiki? Kana zamanin kujeran da zai baka dama ka saci kuɗin mutane, wannan shine za a saka tsari wanda zai yi wa mutane aiki lafiya lau?
Jira, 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 jira. Yanzu soke ka ce man ba cin zaɓe kai ba?
Kai, Najeriya kake ban sa hauka.
To ai ka ji kuma.
Na ci zaɓe mana, tunda abin da INEC ta faɗa kenan. Oga Mahmud, cika aiki. To yanzu wannan wahalan da ka ce ana sha, ko ka san nawa na ninka wa gwamnoni kuɗin su na jihohi?
Da yawa.
Nawa kuma na bari 'yan majalisa suka ƙara a cikin kasafin kuɗin ƙasa, kuma nawa na ba su su sayi motoci?
Biliyoyi.
Nawa na baiwa malamai masu yin wa'azin Muslim Muslim ticket?
Da yawa.
Nawa na baiwa jami'an tsaro?
Da yawa.
Mawaka?
Da yawa.
To kaji ko dai daga cikin ya yi magana ya ce ana wahala? Mulki Najeriya kasuwanci ne, idan dai har kana da kuɗi to za ka iya sayan mutane miliyan 200 su zama bayinka.
An shiga uku.
Saboda haka idan kana so ka zama shugaban ƙasa, to na baka satan ansa. Nan komai a Najeriya na da farashi, saboda haka ba dimokuraɗiyya ba ne, mulkin kama karya 'yan jari hujja ne.